Mutanen garin Kubwa a babban birnin tarayya Abuja sun wayi gari ranar Litinin cikin tsananin tashin hankali bayan gano gawar wata mata a cikin wani yanayi. Jama'a, barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa mu kai tsaye ga Arewa Media Recap. Ko kuma ta ku danna subscribe don samun sababbin bidiyon da zarar mun ɗaura su. Ga kanun labaran: mazaunan Kubwa, wani gari da yake ƙarƙashin babban birnin tarayyar Abuja, sun shiga wani yanayi ranar Litinin biyo bayan abin da suka gano a wata bola. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mutanen garin sun tsinci gawar wata mata da aka daddatsa ta tare da gawawwakin wasu dabbobi biyu kusa da ita a bayan wata gada. Lamarin dai ya tayar musu da hankali. Gawawwakin dabbobin ya haɗa da akuya da kuma kare a cikin buhuna daban-daban. An tsince su a bayan gawar matar, wacce aka raba tsantsan jikinta zuwa gida tara. Bayanai sun nuna cewa kowane sashen jikinta na nan yadda yake, amma banda gaban hannunta shine ake ganin an cire. Wani mai gadi da ke aiki a ɗaya daga cikin wuraren kasuwancin mutanen kusa da wurin da abin ya faru sun waye gari ne suka ga gawar matar wacce aka yi gunduwa-gunduwa da ita. Shugaban caji ofis ɗin Kubwa, DPO CSP Abubakar Abdulkarim, ya tabbatar da lamarin mai ɗaurin kai da ake zargin yana da alaƙa da 'yan ƙungiyar asiri. Jami'an hukumar 'yan sandan ƙasar nan ya ce halin yanzu sun fara gudanar da bincike domin gano musabbabin mutuwar matar ta wannan hanyar. Da yake tabbatar da lamarin a rahoton Punch, kakakin rundunar 'yan sandan Abuja, Omotayo Odeniyi. Da kuma ga ƙarshen wannan labaran.